Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne na dangane da maganin ciwon baya, wato yadda ake amfani da alkama wajen magance ciwon baya. Idan mutum yana fama da ciwon baya wanda aka yi magani ya ƙi warkewa, to ya saurari wannan shiri, cikin yarda Allah insha Allah zai sadu da biyan buƙata. A farko dai zai samu alkamarsa, sai ya haɗa ta da garin hulba, wato garin alkama zai samu mai kyau, sai ya haɗa da garin hulba, da garin, wato da garin hulba. Garin alkama zai kasance kamar dai aƙalla kofi 5, wato garin alkamar zai kasance aƙalla kamar kwano, wato kofi 5. Garin hulba kuma sai ya samu 1/4, wato kwata na kofin, sai a haɗa su, wato a gauraya su, a rinƙa sha bayan an dama da ruwan sanyi da safe ɗaya, wato da safe ɗaya, wato sai a musu aƙalla 13, da safe a sha, da kuma daddare a sha, da ma rana a sha. So masu sauraro, a taƙaice wannan shine na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne na dangane da maganin ciwon baya, wato yadda ake amfani da alkama wajen magance ciwon baya. Idan mutum yana fama da ciwon baya wanda aka yi magani ya ƙi warkewa, to ya saurari wannan shiri, cikin yarda Allah insha Allah zai sadu da biyan buƙata. A farko dai zai samu alkamarsa, sai ya haɗa ta da garin hulba, wato garin alkama zai samu mai kyau, sai ya haɗa da garin hulba, da garin, wato da garin hulba. Garin alkama zai kasance kamar dai aƙalla kofi 5, wato garin alkamar zai kasance aƙalla kamar kwano, wato kofi 5. Garin hulba kuma sai ya samu 1/4, wato kwata na kofin, sai a haɗa su, wato a gauraya su, a rinƙa sha bayan an dama da ruwan sanyi da safe ɗaya, wato da safe ɗaya, wato sai a musu aƙalla 13, da safe a sha, da kuma daddare a sha, da ma rana a sha. So masu sauraro, a taƙaice wannan shine.